وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, ‘yan uwa al'ummar musulmi wanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci da kuma duniya baki ɗaya, muna muku sallama kamar yadda addinin musulunci ya umarce mu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma akan wannan shafi namu mai tarin albarka da ke kan Facebook na Quranic Believers, wanda karatunmu da muke a ranar Juma'a wani dalili ya sa muka mai da shi safiyar ranar Asabar, wato karatunmu na Tafarkin Tsira. Insha Allahu yau ma za mu ci gaba, inda yau muna safiyar Asabar, wato 14 ga watan Ramadan, hijira tana shekara 1443, wanda kuma ya daidai da 16 ga watan April, shekara wato miladiya ta Annabi Isa tana shekara 2022, kamar yadda malaman tarihi suka faɗi. ‘Yan uwa musulmi, yau wannan karatu za mu gabatar da karatu na 13. Mun kama karatu tun daga ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Yau ne za mu gabatar da karatu na 13 insha Allah, wanda duk da canjawa wannan karatu lokaci da muka, muna ganin irin haɗin kan da 'yan uwa suke bamu, wannan bai sa an fasa gudanar da al'amarin yadda muka saba gudanar da shi a baya ba, musamman ta ɓangaren sharing da kuke mana. A ci gaba da ƙoƙari, Allah ya sa mu dace, a share mana wannan karatu da muke yi, mutane da dama su samu su ma su saurara. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Insha Allah, yan uwa musulmi, muna magana akan yadda ya kamata ɗan adam ya gudanar da addininsa ta hanyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran annabawan Allah baki ɗaya da Allah ya umarce mu mu yi koyi da su, da kuma yadda mutum zai, wato wace hanya ya kamata ya bi domin ya ga ya samu shiga aljanna. Wanda yau za mu karanta wato Suratu Taghabun, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ita ce sura ta 63 a cikin Alqur'ani mai girma, tana da ayoyi 18.
Inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari daga farkonta, ya ce yana yin tasbihi ne dukkan abin da ke cikin samma baki ɗaya, samman da suke nan wanda Allah ya yi su duka, sammai guda bakwai suna tasbihi ga Allah ne. Duk abin da yake cikin wannan sammai da mala'iku da sauran dukkan halittun ma da Allah bai ambata mana ba, da taurari da raneku da rana da watanni da duka halittun da muka sani da wanda ba mu sani ba, suna wa Allah tasbihi, da girgije da hadari da komai. Wa ma fil ardi, haka dukkanin abin da ke cikin ƙasa, su gwazarma, su matsatsaku, itatuwa, ruwa, su sauran dabbobi da ke cikin ƙasa, su macizai, su kifaye, dukka da wanda ba mu sani ba, su tururuwa, su kiyashi, duka suna me? Suna wa Allah tasbihi ne. Wanda shi Allah lahul mulku, mulki yana gare shi. Ba wanda yake da mulkin da ya kai na Ubangiji subhanahu wataala. Kuma duk wanda ka gani da mulki, Allah ne ya bashi, kuma idan ya ga dama zai karɓa. To lahul mulku, mulki na Allah ne. Wa lahul hamdu, sannan godiya ma ta Allah ce. Allah ake wa godiya ƙwarai da gaske. Idan za ka yi godiya, ka gode wa Allah. Duk abin da kaga ka samu a duniya, ko da ka same shi ta hanyar wani, to Allah ne ya yarda ka samu. Inda Allah bai yarda ba, kowaye ya so ya baka a duniyar nan, da ba za ka samu ba. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, sannan shi kuma akan dukkanin komai mai iko ne. Allah yana da ikon yayi da abin da ya ga dama, yana da ikon ya tabbatar da abin da yake so, yana da ikon kuma ya hana faruwar abin da bai ga damar faruwarsa ba. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta a matsayinmu na musulmi. Ba wanda ya isa ya maka komai matuƙar Allah bai ga damar wannan abin ya faru ba. Sai ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shine wanda ya halicce ku fa, faminkum kafirun, daga cikin ku akwai kafiri, wanda shi wannan nature sa ce, duk irin wa'azin da za a mai da faɗakarwa da jan hankali ba zai fahimta ba kuma ba zai bi ba. To wannan kafiri kenan. Wa minkum mu'min, sannan akwai wanda yake mumini, shi kuma akwai wanda jira kawai yake ya ji an ce Allah ya ce kaza, sai ya ɗauki wannan abin ya aiwatar. Babu ruwan shi da cewa wannan abin nan zai ji daɗi ko zai ji rashin daɗi, ko sai ya yi shawara da wani, ko ya kamata ya zartar. A'a, in dai Allah ne ya faɗa, ko da bai gama fahimtar ya wannan abin yake ba, to shi ya karɓa a haka. Ba da ta cewa mumini kenan. Wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji subhanahu wata'ala mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Ba wani abu da zaka aikata a wannan duniya ba tare da Ubangiji subhanahu wata'ala ya san da wannan abu ba. Kuna ji fa jama'a, Allah yana kallon kowa. Sai ce khalaqa samawati wal arda bil haqqi. Allah shine wanda ya halicci sammai da kuma ƙasa bil haqqi, da gaskiya. Babu coge, babu algus, babu wato rufa-rufa a cikin wannan halittu. Ba an yi abin ne da wasa ba, da gaskiya Allah ya yi. Wa sawwarakum, sannan Allah shine ya suranta ku, ya ba ku hannu, ya sa muku kafa, ya sa muku baki, ya sa muku ciki, ya yi muku baya, ya yi muku idanu, ya jera haƙora, ya sa muku gashi, ya sa muku kai, ya sa muku kunnuwa, ya sa muku hanci, ya sa muku gira, ya sa muku gashin ido, ya sa harshe, ya sa dasashi, ya sa maƙogaro, ya sa komai da hanjin cikinka Allah ne ya suranta maka. Fa ahsana suwarakum, sannan ya kyautata surorinku. In ka kalli ɗan adam sai kaga Allah ya mai ƙira wadda take mai kyau fiye da sauran dabbobi, fiye da aljanu, fiye da wani dukkan abin da ake ganin mai kyau ne, sai kaga halittar ɗan adam Allah ya kyautata ta tafi wannan abin kyau. Wa ilaihil masir, sannan kuma zuwa ga Allah take. Ba wani wuri da ɗan adam zai koma da ba gurin Allah ba. Ko da mutum ya yarda da Allah, ko mutum bai yarda da Allah ba, ko mutum ya bi Allah, ko mutum bai bi Allah ba, kai ko mutum bai yarda ma akwai Allah ba, to dole dai gurin Allah zai koma. Wannan shine a taƙaice. Allah ya ce ya alam ma fi samawati wal ardi. Allah yana sane ga dukkanin abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke ƙasa. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sannan Allah ya san abin da kuke ɓoyewa da kuma abin da kuke bayyanawa. Ba wani abu da zaka ɓoye wa Allah ya zama bai sani ba. Sannan ba wani abu wanda bayyana shi kuma shine zai sa Allah ya sani. Ko ka bayyana ko baka bayyana ba, shi Allah yana da damar ya san wannan abu. Wallahu alimun bi zati sudur. Allah masanin abin da ke cikin kiraza ne. Ba wani abu da mutum zai kunshe a zuciyarsa na alkhairi ko na sharri, ko da bai bayyana wa dan adam bai zama cewa Allah bai san wannan abin ba. Shine wallahu alimun bi zati sudur. Sai Allah ya ce alam ya'tikum naba'ul ladhina kafaru min qablu fadaqu wa bala amrihim. Alam ya'tikum, wai shin bai zo muku ba ne ba naba'ul ladhina kafaru, babban labari na waɗanda suka gabata kafin ku, eh? Ba taɓa baku labarin Adawa ba?
Ba taɓa baku labarin Samudawa ba? Ba taɓa baku labarin mutanen Annabi Lutu ba? Ba taɓa baku labarin mutanen Annabi Ibrahim ba? Ba baku labarin mutanen Annabi Yusuf ba? Dukkan abin da ya faru zamanin su Fir'auna, wannan ba a baku labari ba? Shine Allah yake tambaya. Alam yatikum naba'ul ladina kafaru min qablu? Labarin, babban labarin waɗanda suka kafirta kafin ku bai zo muku ba ne ba? Fadhaqu wa bala amrihim, Allah ya ɗanɗana musu uquba bisa al'amarin da suka gabatar. Eh, ai ka san shi Allah tun baka bi yana cewa ayi baka yi, yana cewa a bari baka bari, to ka jira lokaci zai ɗanɗana maka ne. In lokacin ya zo ba wanda zai ƙwace ka ɗan uwa. Shi yasa Allah ya datar da mu baki ɗaya. To shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗi a wannan wuri. Yace fa zaqu bal amrihim lahum azabun alim, haqiqa a gare su akwai azaba wadda take mai raɗaɗi. Wannan shine fa abin da Allah yake faɗi. Sai ya ce zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Yanda ka ji haka fa yanda lamarin yake, kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, manzannusu sun zo musu da hujjoji daga gurin Allah. A zo a ce musu gashi Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce kar ai kaza, Allah ya ce kaza, amma ba za su mai da hankali su yi abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so ba. Eh, faqalu abasharun yahdunana, sai su ce wai yanzu mutum ne zai shiryar da mu? Wai a ce yanzu mutum ba mala'ika ba, shi ma yana nufin baya laifi ne, yanzu a ce mutum ne zai zo ya riƙa ce mana wai mu yi kaza mu bar kaza, mu ba mu yarda da wannan ba. Abasharun yahdunana, yanzu mutum ne zai dinga shiryar da mu? Fa kafaru wa tawallau, sai suka kafirce suka juya. Wastagana Allah, to ku sani shi Allah ya wadatu. Barin Allah ba zai sa shi Allah ya ji ya rasa ka ba, shi Allah ya wadatu da kowa ne. Ko kai yadda yake so, ko kar kai yadda yake so, ko kai sallah ko kar kai, shi Allah ya wadatu. Ko kai azumi ko kar kai, shi Allah ya wadatu. Ko kai daidai ko kar kai daidai, shi Allah ba ruwan shi da wannan. Wannan shine abin da wato yake. Wallahu ganiyun hamid, Allah mawadaci ne kuma shine abin godiya. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, kafirai sun raya cewar wai su ba za a tashe su ba. A wai sun suka mutu shikenan. Akwai mutanen da ba su yarda da tashin alkiyama ba, hatta a cikin waɗanda ake ganin musulmai ne suna sallah ana ganin su, ba su gamsu za a tashi kiyama ba, ba dai sa faɗa ne, amma in kaga ayyukansu zaka gane. Allah yub'athu, suna cewa ai ba za a tashi ba. Qul bala, ka ce musu na'am, ba haka abin yake ba. Wa rabbi latub'athunna, ina rantsuwa da Ubangiji na dole sai an tashe ku. Manzon Allah aka faɗa musu yayi rantsuwa ya gaya musu haka. Ba yanda za ka yi ba a tashi ka ba ranar kiyama. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a baku labari bisa abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne a gurin Allah. Baka da yanda za ka yi Allah bai tashe ka ba. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku imani da Allah da manzon Allah, wa nurin ladhi anzalna, da kuma wannan hasken da muka saukar shine alqur'ani. Baka cewa kai kai imani da Allah amma baka imani da manzon Allah ba. Baka cewa kai imani da manzon Allah amma kai baka imani da Allah ba. A'a, dole idan ka yarda da Allah to sai ka yarda da manzansa. Kuma baka cewa kai ka yarda da manzon Allah, ka yarda da Allah amma baka yarda da alqur'ani ba. A'a, wan nuril ladhi anzalna, Allah ya ce da wannan hasken da muka saukar, dole sai ka yarda da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai baku labari ne akan dukkanin abin da kuke aikatawa. Yawma yajma'ukum liyawmil jam', Allah fa shine wanda zai tara ku a ranar taro. Akwai ranar haɗuwa, ranar da Allah zai tashi kowa. Zalika yawmut taghabun, wannan ita ce ranar dukan hanci. Eh, Allah zai sa addake hancin waɗanda ba su bi shi ba. Duk wani dukan hanci da kake gani a duniya wasa ne, a wannan rana zaka ga asalin dukan hanci. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, amma fa ku sani wanda ya imani da Allah ya aiki mai kyau, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare mai kurakuransa. Duk wani kuskure da kai Allah zai kankare. Wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, sannan Allah zai shigar da shi cikin aljannatai waɗanda ƙasansu akwai ƙoramu suna gudana, khalidina fiha, wanda su masu dawwama ne a cikinta, abadan, har abada. Eh, za a dawwama ne har abada, ba ranar fita fa. Zalikal fawzul azim, ku sani wannan rabo ne wanda yake mai girma. Ba rabon da ya kai a ce ka shiga aljanna. Duk wani rabo da zaka samu a duniya wannan rabo wasa ne, bai kai a ce ka shiga aljanna ba. To Allah ya mana bayanin daɗin aljanna sai ya juyo kan kafirai, ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari khalidina fiha. Lalle waɗanda suka kafirta suka ƙaryata Allah, to irin waɗannan ɗan ƴan wuta ne, su ne abokan wuta. Eh, in kana ji ana ai wani abokin wane ne, wani aminin wane ne, ba su a rabuwa.
Ko ina tare suke zuwa, kud da kud suke. To irin waɗannan su ne manyan aminan wuta, eh? Su ne ko ina suna tare da wuta, ba za su rabu ba. Wa bi'sal masir, tir da makoma. A ce an waye gari an ji ranar kiyama ka je ka shiga jahannama, ai babu lalacewar da ta kai wannan, dan uwa. Sai Allah ya ce ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, babu wata musiba da za ta samu mutum sai da izinin Allah. Gani kai mutum ya nemi kuɗi bai samu ba, gani kai mutum ya samu kuɗin ya yi asara, gani kai mutum ba shi da lafiya, gani kai wani abu ya zo ya samu mutum a gaba. A'a, ba wata wato musiba, wata jarrabta da za ta zo ta samu mutum ba tare da izinin Allah ba. Ko da wani ne ya maka dalilin faruwarta, to da izinin Allah hakan ya faru. Wa man yu'min billahi yahdi qalba, duk wanda ya imani da Allah, to Allah zai shiryaci zuciyarsa ƙwarai da gaske. Kai dai ka yadda da Allah, ka yadda da alƙur'anin Allah. Ko da kaji ana ƙur'ani ba kaza ba kaza, ana maka yawo da hankali, to rashin yin imani da abin ne yasa Allah bai shiryaci zuciyar ba, baka gani. Amma wa man yu'min billahi, wannan wato fi'il sharɗi ne fa da jawabu sharɗi. Ga ismu sharɗin nan man yu'min, wannan shine fi'il sharɗin. Matukar kai imani da Allah, ka gamsu Qur'ani ya wadace ka, to ya hadi kalbahu, shi Allah zai shiryi zuciyarka ya nuna maka abin duk da kake nema a ciki. Wannan fa shine jama'a. Mutane da yawa da zaka ji ana ta fama da su, ai ba kaza ba kaza ba kaza, tsananin rashin yadda yake kawo musu wasu ababen, tsananin rashin imani ne. Amma kai imani da Allah ka ga ikon Allah, yadda da Qur'anin tukunna karan farko, wallahi babu abin da ba za ka gani ba. Wa man yu'min billahi yahdi qalba, wanda ya imani da Allah, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai shirye zuciyarsa. Wannan sharadi ne da Allah ya sa, kuma ka yi ka gani. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai da yake faruwa a duniya, ba wani abin da Allah bai sani ba. Allah ya ce wa Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzan Allah. Wa Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasul, sannan ku bi manzan Allah. Fa in tawallaitum, idan kuka juya bayan kun yi imani da Allah, kun bi Allah, kun bi manzan Allah, wani dalili ya sa ka juya, la ilaha illallah. Allah ya ce fa inna ma ala rasulina albalagul mubin, ku dai ku sani kadai abin da ke kan manzanninmu shine isarwa. Su manzanni da ba zo su tilasta maka ba, ba su zo su tirsasa ka ba, ba su zo su sa ka dole ba, suna isarwa ne, ko ka bi ko kar ka bi, wannan ya rage naka. Shine abin da Allah yake so mu fahimta a wannan guri. Eh, abin da Allah yake faɗi kenan. Fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina albalagul mubin, isarwa ne mabayyani, mai bayyana. Manzo Allah ya bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya, ya nuna mana abin da ya dace mu bi da abin da bai dace mu bi ba. Me Allah yake faɗa gaba? Sai ce Allahu la ilaha illahu, Allah fa shine wanda babu wani abin bauta da gaskiya duk duniya sai shi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, sannan mu'minai ga Allah suke dogara. Mumini na ƙwarai baya dogara da kowa a duniya, yana dogara da Allah ne. Dogaro da Allah, ka dogara da Allah ka ga ikon Allah, dogara da Allah ka sha mamaki. Dan uwa, in dai kai mumini na ƙwarai ne, kar ka yadda wani dalili ya hana ka dogara da Allah, in ba haka ba za ka yi asara. Duk wanda ka dogara da shi mai karewa ne, Allah ne kadai baya karewa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inna min azwajikum, lalle ku sani matanku, matayenku nan da kuke gani, ai ka aure ta kana son ta, a ka auri wance, ka auri wance ko? Allah ya ce to bari ku ji matsayin su a gurin ku. Inna min azwajikum, wannan maganar Allah ce ba maganar wani ba. Eh, matayenku wa auladikum, da ƴaƴayenku da kuke haifa, ai ɗana ne, ni na haife shi, ai ɗiyana ne, ai kaza ai kaza ko. Aduwwan lakum, Allah ya ce maƙiyanku ne. Wani zai ce, ah, ya za a ce mutum matarka maƙiyinka ce? Eh, ya za a ce ɗanka da ka haifa kuma maƙiyinka ne? Magana Ƙur'ani ce, akwai abin da Allah yake nufi, ka kasa kunne ka ji. Fahadharuhum, Allah ya ce ku yi taka tsantsan da su fa, ku yi taka tsantsan da su. Inna min azwajikum, lallai matayen nan naku da kuke gani, domin zaka samu sau da dama mutum matansa ko matarsa na hana shi yin abin alkhairi. Wallahi akwai wanda zaka samu matar shi ta hana shi zama mutumin kirki. Duk yadda zai yi zama mutumin kirki, tana nan tana lura da motsinsa, dama safe suna tare, rana suna tare, dare suna tare, duk wani motsinsa tana lura, matuƙar ta ga zai zama mutumin kirki sai ta hana. Duk yadda za ta yi ba za ta yadda ba.
In ta ga zai yi aikin kirki, duk yadda za ta yi sai ta hana. Duk wani mutumin kirki da ta ga fahimci suna tare yana ba shi shawarar kirki, sai ta yi sharrin da ta yi duka ta raba su. Saboda me? Saboda ita ba ta yadda ya zama mutumin kirki ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya haɗa mu da mata na gari. Wannan shine abin da Allah yake faɗa. Wani kuma ƴaƴansa, duk idan ɗansa ya ga zai wani abin kirki, duk juyin da zai sai ya hana shi, ba zai yadda ba. In ɗansa ya ga zai wani abin da Allah yake so, duk yadda zai sai ya hana shi, ba zai taɓa yadda ba, ta kowace irin hanya sai ya hana shi. To sai Allah ya ce maƙiyanku ne, ku yi taka tsantsan da su. Amma wa in ta'afu, in kuka yi afuwa, wa tasfahu, kuka kau da kai, wani abin dole sai kai afuwa, ko da ka gano haka mutum yake sai ka mai afuwa. Wa tasfahu, kuka kau da kai, wa taghfiru, kuka yafe, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Sai Allah ya ce to ku tsaya ku ji. Wani kuma yana ga shi kuɗi ne jin daɗin duniya, da kuɗi da 'ya'ya. Aka ce kana da kuɗi, kana da mata, kana da 'ya'ya, ai ka gama jin daɗi. Wani haka yake gani. Sai Allah ya ce to inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani fa wannan dukiyoyin naku, kuɗaɗen da kuke ganin kun tara ɗin nan, wa auladukum, da 'ya'yanku, fitina ne a gare ku fa. Suna matuƙar zama fitina ne a tare da ku. Inna ma amwalukum, dukiyoyinku, wa auladukum, da 'ya'yayenku, fitina. Allah ya ce fitina ne sosai a tare da ku. Za su iya ja muku kowace irin matsala. Wani kuɗi ne zai kai shi wuta, wani 'ya'yan shi ne za su kai shi wuta, wani matar shi ce za ta kai shi wuta, wata mijinta ne zai kai ta wuta. Wannan shine abin da yake faruwa. Allah ya ce wallahu indahu ajrun azim. Lalle shi Allah a gurinsa akwai wani irin babban lada wanda yake mai girma. Sai Allah ya ce to kun san abin da za ku yi duka ya tseratar da ku daga waɗannan haɗari da aka lissafa? Shine fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah iya iyawarku, bakin gwargwadon ku, kai iyayenka wajen ganin ka ji tsoron Allah. A kasuwancinka ka ji tsoron Allah, akan lamarin matanka ka ji tsoron Allah, akan lamarin 'ya'yanka ka ji tsoron Allah, wajen mu'amala da mutane ka ji tsoron Allah, akan duk wani abu da zaka yi, ma'aikaci ne wajen aikinka ka ji tsoron Allah, magana zaka yi ka ji tsoron Allah, malami ne kai wajen isar da saƙon nan ka ji tsoron Allah, ɗalibi ne kai wajen neman ilimin ka ji tsoron Allah. Kowace mu'amala zaka yi ka sa tsoron Allah, wannan zai taimaka maka kai iya iyawarka wajen ganin baka faɗa hatsari ba. Allah ya ce wasma'u, sannan ku ji Qur'ani. Da inda ake ya zama kana yawan sauraron wa'azin Qur'ani. Ana wa'azi da Alqur'ani ka ji, ana karanta bakin Qur'ani ka saurara, wata musaffa ka ji ana yi saurara, wani tukuri ka ji ana yi saurara ka ji, wata qira'a ka ji saurara, ka saurari Qur'ani, wa'azin Qur'ani ka ji ana ja ana fassarawa saurara ka ji. Wannan zai taimaka maka ka kuɓuta daga azabar wuta. Wadi'u, sannan ku bi, ba iya jin kawai ba. Kar ka zo ka zama kana jin wa'azi kuma baka bi. Za a ja aya a fassara ma ka ji ga abin da ta ce, ka ji sarai amma ba za ka bi ba. Wannan kuma shi ma hatsari ne mai zaman kansa. A lahiran Allah ya kama ka ba za ka ji da daɗi ba. Bayan ka saurara, wasma'u wa ati'u, Allah ya ce ku saurara sannan ku bi, bai yadda ku ji kuma ku ki bi ba. Wa anfiqu khairan li anfusikum, sannan ku ciyar daga abin da Allah ya baku, wannan shi yafi alkhairi ga kawunan ku. Kar ya zama kai masifaffan marowaci ne, kai baka son yin abin alkhairi, ko ina kai rowa ne aikinka. Allah ya ce aka kai wannan. Wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar zai fi zame muku alkhairi. Wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya saba wa rowar ransa, ranka yana so yayi rowa, ka fi ƙarfin zuciyarka, ka saba wa ranka kai abin alkhairi, shine abin da Allah yake faɗi. Wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda ya saba wa rowar ransa, to fa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne masu babban rabo, su ne yan aljanna. Allah ya ce in tuqridullaha qardan hasanan, idan kuka ba wa Allah rance, rance mai kyau. In ka ji ana cewa a ba Allah rance, ai ba Allah ne zai ci ba, wani dan adam zaka samu ka bawa saboda Allah ya biya ka cikin waɗanda Allah ya yarda a basu. Sai Allah ya ce to in tuqridullaha qardan hasanan, ku sani fa idan kuka bawa Allah rance, rance mai kyau, to yudha'ifu lakum, Allah zai ninka shi ne gare ku. Allah zai ninka muku wannan rance ne. Baka bawa Allah rance ya tafi a banza. Allah ba yi da taurin bashi, ba kamar dan adam ba ne da zaka bashi bashi ai ta fama. In ka ba Allah zai biya ka. Yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. Sannan bayan ya ninninka muku kuma zai muku gafara. Shin ya tashi biya ninninkawa yake, kuma ba riba ba ne. Sannan ya muku gafara. Wallahu shakurun halim. Allah mai yawan godiya ne kuma mai juriya ne. Allah shi da kanshi idan ka yi wani aikin kirki sai ya ƙara maka, dama wannan ƙarin shine nuna godiya. Sannan Allah mai juriya ne, za ka yi ta tsula tsiya ya barka, yana jira ka zo tukunna ya jure. Ranar da ka zo ranar za ka gane kuranka ɗan uwa. Wannan shine abin da Allah yake faɗi. Alimul ghaibi wa shahadati al-azizul hakim. Allah masanin gaibu ne, abin da ya ɓuya Allah ya sani.
Abin da ke fili kuma Allah ya sani, kuma Allah shine gagararre mai hikima. Ba yanda zaka ka ɓoye wa Allah wani abu, kuma ba wai bayyana abu ne yake sa Allah ya sani ba, ko kai a ɓoye ko kai a fili, shi Allah duka ɗaya ne a gurinsa. Kuma idan ya tashi, in kayi mai kyau ya saka ma da mai kyau, in ba kai mai kyau ba ya kama ka. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu aiki da abin da muke ji na Alkur'ani. Muna ganin irin comment ɗin da kuke yi. Shu'aibu Isa ya ce masha Allah. To masha Allah. Ga Bakura Abubakar shi ma ya ce masha Allah. Ga Basiru Adamu Miko ya ce Allah ya saka da alheri. To amin summa amin. Ga Shu'aibu Isa ya ce daga Lagos. To masha Allah, a gaida mutanen Lagos. Ga Sunusi Lawal Abubakar ya ce my favorite, my favorite. To sannunka, nima ina tare da kai, kai ma kai ne my favorite. Allah ya kara mana lafiya baki ɗaya. Wato ga Sunusi Hajiya ya ce masha Allah. Ya ce Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani, Malam Imamu Rashid. To masha Allah, ina godiya nima dan uwa, Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Ga Ibrahim Sani Lawal ya ce Allah ya saka da alkhairi malam. To amin summa amin. Ga Nadir Sise da dai sauransu. Ba lokacin da za mu samu dama mu karanta wannan comment naku gaba ɗaya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A ci gaba da yi mana sharing. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah ya kai mu zuwa sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.